Lefe ba shi da wani amfani, cewar wata budurwa. 'Yan mata da samari sun fara kiran a daina kai gara ko yin akwatin lefe idan za a yi aure. Maza sukan yi wa mata akwatin lefe idan za su aure su a ƙasar Hausa, su kuma dangin matan akan bar su ne da ɗawainiyar gyara gidan ango. An samu wasu samari da 'yan mata da suke yin tir da wannan al'adu. Wasu samari da 'yan mata daga yankin arewacin Najeriya sun fito suna sukar al'adar lefe da gara da kayan ɗaki da aka saba yi wajen aure a zamanin nan. Waɗannan matasa masu bibiyar shafin Twitter suna iƙirarin cewa waɗannan al'adu ba su da wani amfani sai jawo rayuwar ƙarya da ƙoƙarin son a burge. Wata daga cikin masu wannan ra'ayi mai suna Safiya Dattijo ta ce, lefe a karon kansa bai da amfani, a soke shi, mutane da dama ba su amfani da rabin kayan akwatin, a sauƙaƙa aure kamar yadda addini ya umarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Concerning my tweet yesterday, to expatiate more, I still stand by what I said. Lefe ba shi da wani amfani. Kuma wallahi azim, if we don't start to face reality and be objective a cikin wannan abun namu, Allah fa auren nan ba za su dinga albarka ba. Haka auren nan za a dinga cewa ai kullum a aure suna saurin mutuwa. It's because we even refuse to face what is really important. Mun ƙi mu dinga dubawa, a'a, menene is important, wane ne is not important. Za a aure in we're obsessed with lefe, akwati nawa za a kai, a'a, we're obsessed with royal chairs nawa za a saka. Wallahi kuma ba su ne suke da amfani ba, and we all know that. So why is it that we continue to do things that are not important? Kuma in ba buɗe baki muka yi magana ba ka ga ma iyayenmu, wallahi za a ci gaba da yi, kuma mu ne a ciki, mu ne a ruwa, because at the end of the day ma lefen nan, ka gane, ba zai ma iya yin shi ba. Most iyayensu da suke musu, because yanzu mutum ne ya dan gama university din shi, ya dan gama service din shi, ya dan fara aiki, first job shi, yana karɓan wata maybe 100,000, 200,000, sai ka zo ya ce ka ce mishi lefen wani akwatin miliyan 5, ko kuma a'a ce a'a kafin in gama haɗa duka akwati a ce wani miliyan 6, ina zai samu su? Obviously iyayen shi za a bari da wannan burden din. So me amfanin shi? Ko kuma a'a, young people kawai, they've just started their lives, ko iyaye su ku je kwaso musu waɗansu royal chairs ɗin how many million, a wani fridge mai double door, a wani mai duk wa ake ƙoƙarin a burge. Let them start their lives the way they can. Shi ba zai yi laifi ba, kuma ba za ku yi kayan gida ba, za kuma ku yi gara ba, because wannan truckload of food ɗin da kuke kaiwa, ina amfanin shi? Wani ma sai ya raɓe ba su ci ba. Kuma you're not allowing them to know me my responsibility na aure. A zo ya kama gidan iyayen da zai kama, in haya zai yi. Kai, ginin ma da ake ma yara, ni ban ga dalilin shi ba. A bashi ya kama gida. Ni ban ce wai kai a mutane sauƙi ba, amma a bashi ya kama gida. In ranar da zai iya ginawa ya gina. A'a, ya kama gida iya wanda zai iya kama, ya furnishing iya wanda zai iya furnishing. Ita ma yarinya daga gidan ko mata kaya, ba shi kenan ba dai. Su zo su fara rayuwarsu irin as little as they can. Daga nan ake growing.